Shiba Inu zai iya reaching $1 most probably by the end of 2025. Yes, it is very good investment for the next 5 years. Idan har kana so ka yi 5 years investment, I will advise you to go for Shiba Coin. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke magana. Insha Allah a yau magana maza ta tattaro ne akan bayani dangane da Shiba Coin. Shiba Coin muka tsaya muka duba, coin ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce bai kamata a ce mu bar shi ba ba tare da mun yi bayani dangane da shi ba. Makasudin yin wannan bidiyon shine in nuna muku cewa Shiba Coin zai iya zuwa 1 cent, ma'ana 1 cent, ba wai $1 ba. Shiba Coin idan ana buƙatar ya kai $1, zai iya ɗaukar mu for a many years for now kafin ya yi reaching $1, because of idan muka je muka duba Dogecoin, Dogecoin da kanshi har yanzu bai je zuwa $1 ba, but it has reached 0.7, which is ya kusa daidai gab da ya shiga $1. Abin da za mu duba shine wato Dogecoin coin ne wanda ba shi da wato total supply kamar like this Shiba Coin wanda muka gani gashi nan billions. So Shiba Coin coin ne wanda ya taso is highly potential cryptocurrency. Kun gane, right now wanda yake ranking #28 with the market cap roughly 3.6 billion, wanda Shiba Inu muka duba, it has a lot of popularity and a lot of users, which help it flourish. Ya ba shi dama yake ƙara haɓaka a cikin ko'ina da ko'ina a cikin jama'a. Shiba Coin ba coin ba ne wanda ya kamata mutane da dama su yi avoiding din shi. To me, it is a best time for you now to invest in Shiba Coin. Idan ya zama da cewa baka da Shiba Coin, so nan gaba ina tabbatar maka da cewa za ka iya kai kuka kai da na sanin cewa yanzu yanzu muka gani wane da wane suna da wannan abun, amma kuma ga shi har ya zo ya zama wani abun, mu kuma mu yi achieving da wannan abun ba. Hakika mutane da dama ba san wani abu dangane da abubuwan da suke faruwa kan coin ba. Wannan market ɗin da muke ciki, wato ta bear market, wato bearish market, mutane za su zo su ga market ɗin ta yi bear da su kuma ba tare da sun yi achieving komai dangane da ita ba, ba su je sun yi investing akan abin da zai iya zuwa ya canza rayuwarsu ba, ko kuma ba su yi abubuwan da yake masu ƙarfi ba. So akwai abubuwa da dama waɗanda muka ga ya dace mu fahimtar da ku akan abubuwa waɗanda abubuwa ne mutum ya kamata ya siya. Hakika na tanaji duk waɗannan abubuwan nawa inda na fara a processing ɗin shi a cikin wato VIP group ɗina. Ga duk wanda yake so shiga cikin wannan group ɗin, we are charging $100. Insha Allah za mu faɗa ma coins ɗin da zaka siya waɗanda da ikon Allah za su canza rayuwarka na ƙanƙanin lokaci. Ga duk wanda yake so shiga VIP group ɗina, zai iya yi min magana a down a below wannan comment below na wannan bidiyo ɗin. Zan samu ku Telegram link ɗina wanda za ka yi kai magana da ni. Akwai kuma Telegram group ɗina wanda nake sa abubuwa. So a Telegram link ɗina za ka yi kai magana da ni, in ma naira za ka tura zuwa account, ko kuma kana da USDT ɗinka ko kuma Binance Smart ɗinka, duk muna karɓa domin ka shiga cikin VIP ɗin mu. Insha Allah a nan mun tanaji coins waɗanda they have good potential, waɗanda ni na siya, sai na muku proving cewa ga su na siye su, sannan in sa ku invest da kansu. So a cikin coin ɗin da ba za ku yi avoiding ɗin shi ba shine akwai Shiba Coin ɗin nan. Lalle ya zama da cewa ka tanaji Shiba a ba a ƙasar baka tara ko da guda miliyan 1 ne ya zama na kana da su. Yawan aka ce Shiba ya kai 1 cent, ka zama mai ba ƙaramin mai kuɗi ba, ko ba haka ba? So abubuwan da suke faruwa kenan a dangane da wato wannan Shiba ɗin. Sannan kuma wani yakan tambaye ce min Shiba Coin zai iya reaching $1. Shi ne ce ma if you want a good investment for at least 5 years ko 4 years, you should invest in Shiba Coin. Wanda za ka iya ka siya Shiba Inu zai iya reaching $1 most probably by the end of 2025.
Yes, it is very good investment for the next 5 years. Idan har kana so ka yi 5 years investment, I will advise you to go for Shiba Coin for now. Saboda Shiba Coin mun san ya ansa popularity lokacin da ya fito, mutane sun ɗauke shi a matsayin joke da sauransu da komai da komai, kamar da irin Doge wanda aka kira shi da Doge killer ne ko kuma abin da aka ke kira shi da irin waɗannan abubuwa. So now abin da nake so muku bayani akan shi ne, Shiba Coin zai iya zuwa up to $1, up to $1, but if you are looking for a long term investment wanda zai ɗaukan ka roughly around 5 years. But if you want it to be around 1 cent, wanda za mu iya samu na sa tsammanin before end of 2021 sai iya zuwa 1 cent if markets continue to go bull market, idan ta ci gaba da yin bullish momentum ɗinta, wanda Bitcoin will ya koma zuwa all time high din shi 62,000, 63,000 US dollars din. Sannan abubuwa sun fara kokoma, sannan kuma su kuma Shiba din da kansu sun fara yin burning da kansu, wanda recently na ga recent burning da suka yi one worth of 25 US dollars, 25,000 US dollars worth of Shiba wanda suka yi burning din shi. Muna buƙatar su burning billions ne, ba irin waɗannan wato millions din ba. Shiba Inu kun san dai akan kira shi da lakabin Dogecoin killer, is on rise, wanda mun san yanzu muka je muka duba market cap rank din shi, muka je muka duba abin da yake trading shine 0.00743, wanda muna sa ran insha Allah 3 this out of this 3 0 na zai zo ya goge su, ya sanya mana nambobi tare da su. So if you want to buy Shiba coin, zaka je ka downloading contract address nashi, ko kuma ka shiga cikin Binance. Idan kana da Binance, zaka je wajen Shiba ka sa USDT din ka sai shi. Ga duk waɗanda suke so siya, I will advise them to buy it and keep at least tara ya kai kamar 1 million. That's what I'm saying. Idan zaka tara kai 1 million, za mu shiga zuwa wajen wato nan a Binance, mu je wajen trade, mu koma kan Shiba ko Shiba USDT, sai mu danna shi, sai mu ce muna buƙatar 1 million. Kun ga 1 million, idan kana buƙatar shi gaba ɗaya, abin da za a caje ka shine $7. Gaba ɗaya 1 million $7 ne. A bar shi ka samu kaman a 20 million. 20 million ma ai ya isa ko 14 US dollars, wanda 20 million ɗin nan, wannan 1 million din $7 ba ƙananan kuɗaɗe ba ne. Akwai lokacin da na hold din Dogecoin, sai da na hold din Dogecoin, bari na nuna muku abin da na hold din shi, wallahi ba ƙarya ba. Kafin Dogecoin ya zo ya zama wani abu, na yi holding din shi. Bari na faɗa muku a lokacin da ya je 0.07, 0.05 ma, bari raba ku a 0.5 din shi, ina da 160,000 Dogecoin. Kun gani, 160,000, kusan 80,000 US dollars, wanda idan zan nuna muku proof a lokacin abin da na siye shi bai fi 2,500 US dollars ba, now turns to 80,000 US dollars. A banza na zo na yadda da wa'annan coin din a lokacin da ya kai 0.05. Kafin ma ya kai wannan price yana 0.007 ne I think lokacin da na siye shi, 0.003 na siye shi a lokacin da na siye shi 160,000, 160,000 a lokacin da na siye. Ina ga bai ma kai haka ba, tunda aka yana nan 4,800, ni na siye shi a 2,700 US dollars, kuma an bani about 160,000 Dogecoin, wadda a cikin VIP ɗina, cikin group ɗina, na yi bidiyo dangane da wannan abin na lokacin da na sai wato Dogecoin. Na sa shi ga lokacin da na siya, a lokacin da na je na siyo USDT da around 1 million ne ko 2 million na sai USDT ɗina. Na siya, na zo na siya Dogecoin, na ƙara sayan Dogecoin a lokacin. If I could have hold it a zuwa wannan lokacin, da ba ƙananan kuɗi aka samu ba. So insha Allah nan zan dakatar. Waɗanda suke son sha'awar su shiga VIP group za su yi chatting ina kamar yadda na alƙawarta, za su samu wato amsa daga gare ni dangane da yadda za su yi making payment su domin shiga. Insha Allah za mu rinka samun kuɗi da ni da ku duk tare a lokacin da wannan nake cewa sai an jima. On channel, happy trading and goodbye.